لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ. وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد والقمر والنجوم والدواب وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
نعم، بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan babban masallaci namu Masjidu Almuhajirina wal Ansar da ke wannan anguwa ta Kado Fish Market a wannan babban birnin tarayya namu na Najeriya, Abuja. Mun haɗu a ranar Litinin 25 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 daga hijiran manzon Allah, manzon tsira, annabin rahama, Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, daga birnin Makka zuwa birnin Madina, yana da wannan shekaru 1445. Ya yi daidai da 1 ga watan Julai, watan 6 kenan ko alarma?
Bakwai.
Watan ku ne, watan 7. Miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryama, idan labarin ya inganta, shekara 2024.
Na'am.
Shekara ta musulunci ta zo ƙarshe, muna roƙon Allah ya ƙaran mana da ita cikin aminci.
Amin.
Mun ambata cewa za mu dawo tafsiri kai tsaye yau, dubi da cewa tun da aka ƙare Ramadan, watanni 2 da a samu tsakanin wato ainihin a ƙaramar sallah zuwa babba, ba mu yi tafsiri ko ɗaya ba. Mun taraya masallacin da muhadarori a waɗannan ranuka na Litinin wanda ba mu samu damar ya isa haka. Da haka ba wani goron sallah, kai tsaye za mu ci gaba da karatu insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Sai dai kafin shiga karatu, dubi da dawowar mu kenan, ya kamata mu isar da wasu saƙonni masu matuƙar muhimmanci kafin insha Allahu alarama ya gano mana inda muka tsaya, sai a ci gaba da karatu. Abu na farko, kamar yadda yan uwa suka sani, muna ta yawan nanatawa a wannan guri lokaci bayan lokaci, musamman akan abin da ya shafi zaman lafiya da yake damun arewacin ƙasarmu, rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da matsala na kidnappers da matsaloli da ake fama da su da suka shafi tsaro. Muna yawan kira akan cewa waɗannan da suke ta'addancin nan, waɗannan ɓarayin na daji, yana da kyau a kiransu, a kira su, a yi musu wa'azi. Waɗanda suke da rabon shiriya su tuba, a ba su dama, a ba su ƙofa ta tuba. Da yawa wasu na ganin kamar cewa wannan kiran ba daidai ba ne. Mun yi irin wannan kiraye-kirayen a cikin Ramadan da yawa, musamman ganin cewa damuna ta fara sauka. Matsanancin rayuwar da ake ciki yanzu, da yawan mutane ba su gano dalilin shi ba. Rashin noma da ba a yi gamsasshe ko isasshe a ƙauyukan nan ya taimaka wajen ƙarancin abinci da kuma tsadar abinci. To alhamdulillahi, shekaran jiya sai ga BBC ta fitar da rahoto. Akwai ɗaya daga cikin manya-manyan wannan ɓarayi da suke wannan aiki, mai wanda ake kira Dogo Gyaɗe. Sai ga shi ya ba da umarni na gaggawa, duk wani ɓarawo da yake yankunan, wato ainihin wasu local government da sun shafi Zamfara da Katsina, yankunan da shi yake a ciki, ya ba da umarnin su fita su bar wannan yankin, kuma ya umarci duk mutanen ƙauyukan da su fito su yi noma kamar yadda a saba. Abin da ya tabbata cikin firar da BBC ta da wasu mutanen ƙauyakun, akwai wanda ya shekara 5, 7 bai noma gonarsa ba, amma yanzu ya huɗe, ya yi shuka, ya zuba taki. BBC take tattauna da su, wannan sharaɗi da garanti ya baku? Suka ce a'a, kawai ya kori sauran dukkan barayi kuma ya ba da umarnin su fito su yi noma ba tare da wani sharaɗi ba, ba tare da doka ba. Ya ce su kansu sun gaji da wannan bala'in da wannan rashin zaman lafiyan da wannan rashin noman, kowa ya fito ya noma gonarsa. BBC ta tambaye shi wato wanne mataki su ɗauka, ya ce yana turo yaransa suna dubawa ko akwai waɗanda suke kawo wa manoman farmaki. Don haka mutane suna nan suna nomansu cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Fatar mu yadda a fara haka Allah ya sa su ƙare har su ɗeba amfanin haka.
Amin, amin.
Kuma Allah ya sa zaman lafiyan farawa yi, Allah ya ɗora mana da shi. Irin wannan kaga shine abin da mu faɗa a Shinkafi. Kowa ya san Bello Turji yadda ya alkawari na zaman lafiya da shi da mutanen Shinkafi, wanda su karan kansu akwai damammakin da suka samu ƙarƙashin wannan zaman lafiyar na noma da sauransu. Ni na yi magana da mutumin da iya albasa kawai a shekarar ta gaba da ya ce ya Ya noma ta fi ta miliyan 10 albarkacin wannan sulhun na zaman lafiya. Da haka in an kira zaman lafiya ko sulhu, su waɗanda suke zaune a ƙauye sun san me ake nufi. Amma mu da muke birni, muke zaune a nan, sai mu ga kamar ƙasƙanci ne in ana bayanin sulhun ko kuma daidaitawa tsakanin manoma da makiyaya. Hatta jihar Jigawa sun fitar da rahoto a cikin satin nan cewa yana daga cikin nasarar da suka samu wajen magance yaƙi tsakanin Fulani da Hausawa ko mutanen daji da manoma, masu kiwo, makiyaya da manoma, shine sun yi ƙoƙarin kiran zama don a tattauna a yi sulhu na zaman lafiya. Akwai abin da har gaban abada yaƙi baya ƙare shi, musamman yaƙi irin na Najeriya da farfaganda, yaɗawa kawai ake, ba da gaske yin ake ba. Amma shi sulhun nan ko na kwana 2 aka yi, sai ya amfani waɗanda suke zaune tare da waɗannan mutanen. Don haka muna kira wa gwamnoninmu da su ji tsoron Allah, su nemi daidaitawa da waɗannan al'umma masu wannan ta'addanci don a samu zaman lafiya. Arama da kai mu shiga Bungudu. Da yawan 'yan sa kan da aka ɗauka a ce don su tsare mutane, da yawa yawansu wallahi malam an kashe su a wannan yanayin. Amma gwamnonin suna jin kunya, suna jin tsoron su fito su ce waɗannan 'yan sa kan da su ɗauka an kashe ɗaya bisa ukunsu, saboda za a gane ba su yi ƙoƙarin komi ba. Sun zo sun ɗauke su da nufin sa kai, mutanen da sojoji da 'yan sanda da suke da AK-47 ba sa tunkara su. Ka ɗau ɗan sa kai ka ba shi bindiga mai fulogi ko mai toka, in ya harba sai ya minti 10 sannan ya ƙara shiryawa ya harba. Ka ci haɗa shi da mutanen da su ba sa ƙirga bullet, da gyaɗa da bullet, waɗannan ɓarayin dajin uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a gurinsu, duk sun kashe da yawa daga cikin 'yan saka. An ci gaba ko an ci baya? Daga cikin abin da mu samu na information kuma, 'yan sa kan zuwa suke suna tattaro dabbobin mutane wanda ba su ji ba, ba su gani ba, wasu na ɓarayin ne, wasu ba na ɓarayin ba. Idan su kwaso kuma sai a zo a yi raba, a raba dabbobin tsakanin 'yan sanda da sojoji da sarakuna, haka ake sharing ɗinsu. Ya kamata duk sati shanun da a ce an kamo, ya zama an samu wani guri a jiha da ake taskacewa. Idan na ɓarayi ne, a tabbatar cewa ya za a mai da shi hannun waɗanda suka sato. Haka ya kamata. Amma da yawa na samu labari ta hanyar ingantacciya, da yawa an yi layya da raguna wanda aka kwato, 'yan sa kai suka kwato hannun wasu, kuma da yawa ma wanda ake kwatowa a hannunsu ba ma barayin ba ne, don su barayin suna da ƙarfi da power da ba a iya kaiwa gare su, wanda kuma duk ya kai gare su ba lallai ya dawo ba. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne. Za a je a kamo dabbobi waɗanda ba su ji ba su gani ba, kuma sai a zo a rabar. Wanda duk ilayya da dabbar da a kwato a hannun wani, wallahi ba layyayi ba. Wannan shi ne gaskiyar magana. Da haka BBC ta tabbatar da an samu sauƙi ta waɗannan hanyoyi, su ne hanyar kawai da za a samu sauƙi. Kuma ka duba ga gwamnonin nan namu da suke kira na samun sauƙi, ga mai girma shugaban ƙasa nan ya amince, ya yarda, ya zartar da a ƙara mafi ƙarancin albashi ya kai 62,000, amma gwamnonin sun yi mitin sun ce ba su yarda ba a wannan matsanancin rayuwar da ake ciki, kuma sai su ce sun fi kowa son kawo sauƙi da zaman lafiya. Ina zaman lafiya zai yiwu a daidai lokacin da ake neman mafi ƙarancin albashin da za a biya mafi ƙanƙanta 62,000, kun ce ba ku amince ba? Ta yaya za a zauna lafiya? Wannan 62,000 a wata fa ba za ta sai buhun masara ba. Buhun masara ya haura 100,000, ba za ta saya ba. Ya nuna suna son zaman lafiya? Sannan gashi suna zuwa mana da abubuwa da ya zama wajibi su ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi wannan kujerar tana ruɗar su ne, tenuwa take da shi. An zo an yi abin da aka yi a Kano akan masarautu, an zo ana wasu maganganu a Sokoto kan sarkin musulmi. Shi ma gwamnan Katsina ya fito da wata takarda ana tuhumar sarkin Daura shi ma, wai ko ya ci wasu kuɗi, wai shi ma ana tuhumar shi. Kujerarka ta gwamna da ba ta da bambanci da kujerar mai aski, yadda ka hau haka za ka sauka, yadda ka hau wani ne ya sauka ka hau.
Amma za ka zo ka riƙa ɓallo abubuwan da za ka yi tsufa, za ka yi ƙarewar kwando. Ya kamata mu kula, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ba kujerar mai alfarma sarkin musulmi kaɗai ba ne ya kamata a ce ba za a taɓa ba. Kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa mai girma Kashin Shatima ya magana akan kujerar mai alfarma sarkin musulmi, ya ce ta duk musulman Najeriya ne, ba ta iya Sakkwata ba. Har a samu Sakkwatawa wanda ba san inda kansu yake musu ciwo ba, wasu na zagin mataimakin shugaban ƙasa dan yayi wannan maganar. Su ba sa son sarkin musulmi, su a cire shi. Ba nan matsalar take ba. Mu abin da muke so ma mataimakin shugaban ƙasa ya fito ya yi shine, ya kamata waɗannan masarautun a yi dokar da gwamnoni za su daina taɓa su. In ana maganar sarakunan sun lalace, su waye suka lalata sarakunan? Ba 'yan siyasa ba ne? Suwa suka shigo da sarakunan siyasa, suka shigo da su cikin siyasa? Su ne. Ka duba ga sun lalata malamai, sun lalata masarautun sarakuna, duk su ne. In ana maganar sarki bai goyi bayan wani ba ko bai yi kaza ba, ai ku kuka ɓata harkar. Ba kowa ya ɓata harkar ba sai ku. Muna roƙon Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Wannan ita ce kiranmu na farko. Wannan ƙasa tamu, Allah ya ƙaro mana lafiya da zaman lafiya. Amma tabbas ana cikin yanayi na tsananin rayuwa da akwai buƙatar shugabanninmu su ji tsoron Allah. Wallahi wani lokaci in na tashi, kiran da nake fara karyawa da shi shine wani zai kira ka ya ce wallahi bai kwanta ba, bai ci abinci ba ya kwanta, kuma yanzu haka bai da abin da zai karya. Kiran da kake fara karyawa da shi kenan. Al'umma na cikin yunwa, tana cikin tsanani. Ya kamata shugabanninmu su ji tsoron Allah, su duba halin da ƙasar mu take ciki na yunwa da talauci da matsanancin rayuwa, su kawo hanyoyin da 'yan ƙasa za su samu sauƙi. Ya za a yi muna noma masara a ƙasar mu, mu muke noma ta, a ce yau muna sayan masara 2,500 mudu, shinkafa 5,000 a ƙasar mu? Wannan zaluncin yayi yawa. Ina talaka zai kai kanshi? Mutane na mutuwa a gida saboda yunwa, kuma shugaba yana nan ya zura ido. Kuna da hanyoyin da za ku kawo ma al'umma sauƙi, ba za ku yi ba. Ka ga mutumin da bai kamata ya roƙo ba yana roƙo, wanda bai kamata ya bara ba yana bara, wanda tun ya fi ƙarfin lalurarsa yau lalurar gidansa ta fi ƙarfinsa, kuma an ja baki an yi shiru. Wallahi har malamin mu ya kamata su ji tsoron Allah da irin yanayin da muke ciki, yadda muke fitowa in lokacin zaɓe ya yi mu zo mu ce a zaɓuwa ne a yi ne. Wallahi ya cancanta yanzu ko ya zama wajibi mu fito mu gaya ma shugabanni al'umma tana cikin musiba da bala'i. Wallahi ana cikin musiba da bala'i. Ya kamata, bai kamata kawai sai lokacin zaɓe kaɗai za a riƙa jin muryoyinmu ba. Sannan wannan da mu tallata mu ce ayi wane ayi wane, bai kamata ba yanzu ana cikin wani yanayi mu fito mu gaya mai cewa kai mu mu tallata ka, mu mu ce ayi ka, al'ummar mu tana cikin matsananciyar rayuwa, tana cikin yanayi, dole a zo a tallafa. Wannan wajibi ne. In dai za mu iya tallata ka, mu iya kiran ka mu ce kai kaza, ya kamata al'umma na cikin yanayi mu zo mu koka. Abin da ya kamata kenan. Amma cin amanar al'umma ne mu tsaya mu gaban al'umma mu ce su ji tsoron Allah, su fito su yi wane, su zo su zaɓi wane, ga kuma a halin ƙasa ta zama cikin matsala, cikin yunwa da talauci. Yau ba ko ba sace sacen nan, ko ba kidnapping, ko ba ta inda wannan ɓarawon dajin fa yunwa da bala'in talaucin ya gani fa ya ce kai mutane ma su fito su yi noman saboda musibar ta yi yawa. Musibar ta yi yawa, ko ba kashe-kashe yunwar mutane ke ciki kaɗai ya zama bala'i. Ai muna da tauhidi, amma mun san komai yana da sababi, komai yana da sababi. Wallahi wajibi mu ji tsoron Allah, shugabannin mu su ji tsoron Allah. Da yawan ku musulmai ne, Ana ta fama da ku akan ƙarin albashi 62,000. Ni ba zan iya aiki a wata abin 62,000 ba, wallahi ba zan yi ba, ta mun kaɗan. Ni ba zan yi ba wallahi. Amma wanda suka yarda za su yi, gwamnonin nan ku ƙara musu wani dubu. Ina da aboki a Zamfara, ana ce mai Ilyasu, naira 8,500 yake ɗauka a wata, 8,500, ma'aikacin gwamnati. Wannan irin zalunci ne wannan. Nawa kuke kashewa ko a wata? Amma kwalashe kawai nawa kuke kashewa? Allah ya gyara mana, Allah ya zonar da mu lafiya, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Bari mu bari haka, in an ci gaba ba ƙariya za a yi ba. Arama, ka tuna inda muka kwana ko?
Insha Allah.
To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
‘Yan uwa, idan ba su manta ba, kafin mu tafi hutu muna cikin Suratu Qaf. Wannan sura, kamar yadda muka faɗa, sura ce makiyya, imana tana daga cikin jeren giyan surorin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya saukarwa da manzon Allah su a garin Makka kafin manzon Allah ya yi hijira. Suratu Qaf, Allah ya buɗe ta da harafin ƙafu, kamar yadda Allah ya saba buɗe surori a cikin Alƙur'ani da irin waɗannan harufa. Mun yi bayani a farkon sura, waɗanda su ake ce ma huruful muqatta'a. Malaman tafsirin Alƙur'ani idan sun zo irin wannan gaba sukan fassara da Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Wasu kuma daga cikin malamai sukan yi ƙoƙari su hasasho wani abu da zai iya ɗaukar ma'anar abin da yake. Wannan sura ta Suratu Qaf, babban dalilin kiran da wannan sura take yi, kamar yadda muka sani, shine wannan sura tana magana ne da Ƙuraishawa, kafiran Makka, waɗanda suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya kawo wa manzon Allah labarurrukan wasu alƙaryu, wasu al'ummomi waɗanda suka ƙaryata manzanninsu da annabawansu, don Allah ya kwantarwa da manzon Allah hankali, ba shi kaɗai ne wanda a ƙaryata ba, kafin shi an ƙaryata wasu, kuma waɗannan da su ƙaryata annabawan, ƙarshe annabawan ne suka yi nasara da galaba a kansu, ba su ne suka yi galaba a kan annabawan ba. Da haka manzon Allah ya kwantar da hankalinsa, zai yi nasara da galaba akan waɗannan kafiran da suke ƙaryata shi akan da'awar da yake da kuma kiran da yake. Wannan kusan talhisi ne ko summarizing na abin da wato ainihin wannan sura muka koro a ciki. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa kam ahlakna qablahum min alquruni, ko?
كما أهلكنا قبلهم من قرن.
Min qarni. Allah sai ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarni. Allah ya ce da yawa yawa daga cikin alƙaryu nawa, Allah ya ce ba za su ƙididdigu ba, a halakna, mun halaka su, qablahum, kafin waɗannan kafiran da suke ƙaryata ka a yau. Kuma waɗancan da mu halaka, ashaddu minhum batashan, mun wato ai sun fi waɗannan tsananin kamu da wato ainihin taurin rai, amma duk da haka Allah ya ce mun halakar da su. Fanaqabu fil bilad, Allah ya ce sun zagaya, sun kewaya, Sun wataya a cikin garuruwa, hal min mahisin, ko za su samu wani gurin fakewa, wani gurin tsira? Waɗancan al'ummomi da alƙaryu da muka kama, ko da mu zo kama su, in ji Allah, sun talaɓe-laɓe da kewaye-kewaye, ko za su samu wani gurin laɓewa daga kamun Allah, amma ba su samu ba. Idan Allah ya tashi kama ka, ba za ka iya gudu ba. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lizalim. Lalle Allah yakan yi talala wa azzalim. Mun san talala ko? Allah yakan yi talala, yayi ko oho, kamar bai san kana yi ba wa azzalimi, sai ya ƙyale azzalimi ya riƙa yin ya ci gaba da zaluncinsa, a bashi dama da iko da cikakkiyar dama, hatta idan akhazahu, har zuwa lokacin da Allah zai kama shi. In Allah ya kama shi, lam yuflithu, ba zai iya kwacewa ba. To waɗannan kafirai haka Allah ya kama su, suka riƙa gudu ko za su samu gurin laɓewa da ɓoyewa, amma ba su samu ba. Kana iya tsira daga kamun kowaye a duniya, ka tsira kuma ka sha ka kuɓuta. In nan garin ake neman ka, in ka canza gari ba shikenan ba? Kana iya shekara 10 ba a san garin da kake ba, ko kuma ka canza ƙasa. Alhamdulillah. Amma idan ku bani tishu, amma idan kamun Allah ne, to baka isa ka tsere ma wannan kamun ba. Ina fatar mun fahimta. To hal min mahis. Allah sai ce inna fi zalika la zikra. Lallai a cikin wannan halakar da waɗancan al'ummomi da Allah ya yi masu ƙarfi, waɗanda sun fi kafiranmu na yau ƙarfi, cikin halaka su da Allah ya yi, Allah ya ce la zikira, lallai akwai abin tunawa, akwai abin tunani, liman kana lahu qalbun, amma ga wanda yake da zuciyar yin tunanin. Liman kana lahu qalbun, akwai wanda bai da zuciya ne? Ai liman kana lahu aqalun, ga wanda yake da hankali. Akwai abin lura da halaka al'ummomin da Allah ya yi ta yadda ba su iya kwacewa ba. Allah ya gaya mana a wannan surar a baya irin su Adawa, irin su Samudawa, irin su Ashabul Aikati, irin su Qaumu Tubba'i, duk mun ji su a baya, Allah ya halaka su. Allah ya ce to a cikin wannan akwai abin lura, amma liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da zuciya, bi ma'ana ga wanda yake da hankali, yake da tunani, au alqa sam'a, ko kuma wanda yake jefa jinsa, wa huwa shahid, ya zama jin nasa yana halarce lokacin da ake wata magana, ko da baya gurin, amma jinsa ya halarci wannan maganar da ake yi da kuma natsuwa wajen sauraron abin da ake faɗi, zai fahimci cewa cikin halaka al'ummomi da Allah ya yi akwai aya a ciki, kuma akwai abin lura. Jama'a, ana fata ana fahimta ko? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce ai wa kam ahlakna qablahum min qarnin ko? Ai ahlakna qabla kuffari Quraish, ai mun halakar da kafirai kafin waɗannan kafiran na Quraishawa, mun halakar da qurunan kasira, karnoni masu yawa, al'ummomi masu yawa. Allah ya ce mun halakar da su, min al-kuffari, na kafirai mun halakar da su. Allah ya ce wa Adan wa Fir'auna wa qad tabayyana lakum min masakinikum.
وعادا
Wa Thamud.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم.
Haka ya take ko?
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
فكلا
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyano su, ga sunan da yawa, wasu Allah ya yi bayanin su, wasu ma bai yi bayani ba, waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su.
فأهلكنا أشد منهم بطشا ومضى مثل الأولين.
Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da su baki ɗaya. Kuma lokacin da Allah ya zo halakar da su ɗin, ba su yi gaddama ba, ba su yi jayayya ba. Shi yasa ko kai abin da kake, Allah ya bakka ne kawai, kuma ya bakka ne zuwa na wani lokaci, amma ba ka gagare shi ba, dan duk ƙarfinka da fawarka ba ka kai Fir'auna ba. Duk waɗannan abubuwan da kaga ana yi na zalunci, a kashe mutum, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, Allah ya ƙyale ne, ya zura ido. Ba wai ya manta ba ne, a'a, saboda akwai wata rana ne, ranar ƙin dillanci, ranar sakamako da kowa zai girbi abin da ya shuka. Ta yiwu rahamarsa ce ya sa yi haka, don ya zamana ya samar da rahama hatta ga wanda aka shi, wanda aiwa ba daidai ba, ya zama sanadiyar samun rahama gaban Allah ranar alkiyama. Amma a zalimin yana zalunci, ba wai ya gagara Allah ba ne. Yana yawan daga cikin abin da muke yawan kira, in mun ce a bar abin da ake na saba wa Allah da yin kaza da yin kaza, sai wasu su riƙa ganin cewa ai malamai ba su da wayewa irin ta duniya, wai sai su ce sabon Allah ne ya jawo halin da ake ciki. To ga ƙasashen ma da ko bautar Allah ba sa yi, kuma ga sunan zaune lafiya. Wa ya gaya maka? Wanda duk baya bin Allah baya cikin zaman lafiya. Ko shi ya gaya ma zaune lafiya yake, ƙarya yake yi. Ita nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali, abin Allah kawai ake samunta. Matukar ba Allah kake bi ba, wallahi baka da nutsuwa. Duk wanda ya ce maka wai yana saba wa Allah yana ƙarya yake yi. Shi ma ya san ƙarya yake, zuciyarsa ta san ƙarya yake yi. Nutsuwa, kwanciyar hankali, walwala da jin daɗi ana samunta ne cikin bin Allah. To matsalar shine wani mu muna ruɗuwa da abin da muke gani ne a zahiri na ni'imar duniya. Za ka ga wani a cikin katuwar mota, cikin kaza, ka ɗauka wannan shine ni'ima, yana cikin kwanciyar hankali. Da za ka samu kai fira da shi, ka tattauna da shi, sai ka ji irin baƙin cikin da yake fama da shi, da damuwa da tashin hankalin da yake kai. Sai ka ji billahi allazi la ilaha illa huwa, a bakka da talocin ka da kai arziki irin nashi, a dora ma irin damuwarsa. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tatma'inna qulubuhum bi zikrillah, zuciyarsu tana nutsuwa ne. Wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, zuciyarsu tana samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Allah sai ce ala, ku saurara, bi zikrillah, da tuna Allah da ambaton Allah, tatma'innul qulub, zuciya take samun wa nutsuwa. Allah gaskiya ya faɗa ko ƙarya? Tunda Allah ya ce da tuna Allah da ambaton Allah ake samun nutsuwa, wallahi duk wanda ya gani da nutsuwa ba Allah ya ba, ƙarya ne kawai dai ya maka kama da yana cikin nutsuwa ne. Ko ba za ka fahimci haka ba sai ka je kana tattaunawa da masu laifi.
Ka je kana tattaunawa da masu shaye-shaye, ba Allah ya hana ba? Wani sai ya gaya maka yana baƙin ciki, duk lokacin da zai ɗau kuɗinsa ya siyo sai ya ji kamar ya mutu. Bala'i ne da musiba, ya saba ba yadda zai. Shi da kanshi ya san ƙona kuɗinsa zai, yana jin zafi haka zai. Kuma in ya sha ran shi ya ɓaci, ko ya ce ya ɗan ya yi slow, ya samu wani na ɗan lokaci ne, da ta gama sakin shi sai ya yi nadamar kuɗinsa da ya kashe. Ba gaskiya ba ne? Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, tatma'innul qulub. Allah ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, waɗanda suka yi imani ba su haɗa imaninsu da zalunci ba, ba su haɗa imaninsu da shirka ba, ba su haɗa imaninsu da saɓan Allah ba. Allah sai ce ula'ika lahumul amnu, irin waɗannan su ne ke cikin aminci, wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Imani da Allah shi ke samar da aminci. Duk wanda ya rasa imani ya rasa aminci. Haka Allah ya halakar da su. Hum ashaddu minhum quwwatan, hum ashaddu minhum batashan ay quwwatan. Sun fi waɗannan kafiran na yau ƙarfi, waɗanda Allah ya halakar sun fi na yau ƙarfi da tsanani. Cikin waɗanda halakar ba akwai Fir'auna ba? To duk mulkin ka zaka irin na Fir'auna ne? Shi mulkin Fir'auna ba magana ma a yi zaɓe ya sauka ko kare sauka, shi ɗoɗar ne kawai. Kai ko da dole in ka shekara 4 sai ka sauka, ko kana so ko baka so, ko gadar ta kai ko gurin babanka dole sai ka aje ta. Fir'auna ko ba ta yi shi ba ne, shi ɗoɗar ne, Allah ne kawai ya mai ritaya. Kai ko yau duk iskancin da za ka yi akan kujera haka kare, ba za ma a faɗe ka a Ƙur'ani ba, saboda kai ba komai ba ne, baka kai ko kansalan Fir'auna ba, ba kai ko kansalan Fir'auna ba. Amma mana kaga mutane suna jin izza da wani fawa. Haka Allah ya halaka shi. Ka duba ga yadda Allah ya gama da Fir'auna. Kuma da yawa mutane ba su gane ba, hatta halakawar da Allah ya yi wa Fir'auna, Allah ya halaka Fir'auna saboda tsananta ma al'umma da yi. Idan kana son mulkin ka ya zo ƙarshe yanzu, to ka tsananta ma al'umma. Annabi Musa ya yi addininsa, kai Fir'auna kai naka. A'a, annabin nan ya gudu, Fir'auna ya ce sai an bi shi. Matsawar ta yawa, bayan kama su da yake ya kashe, bayan kama su ya bulala, bayan kama su ya bautar da su, bayan kaza, bayan kaza, kuma sun tattara ina su ina su sun gudu. Ya ce sai ya bi su ya kama, ya ce sai ya bi su ya kama. Tsanantawa ta yawa, tsanantawa ta yawa. To ya tafi ba, ya bi su, ashe bai zai dawo ba. Fitar da ya bi su, sai da ya ba da umarni a tattaro kowa, yau mai gida zai babbar fita. In shugaban ƙasa zai fita, ba gwamnoni na binsa ba da ministoci da kowa, to sai da kowa ya fito a ɗunguma a tafi, za a je a ƙarar da su Annabi Musa. Ashe fitar da i ko gadansa na mulki ba zai dawo ba, ba zai dawo ba wallahi. Allah ya gama da shi. To waye kai? Idan masu mulkin mu da suna tilawa Alqur'ani, suna nazartar Alqur'ani, waɗannan labarukan da Allah yana kawo ne don su zama mana darasi ba, don su zama mana aya. Sai dai kuma ya samu damar da gashi ga su Annabi Musa, ga damar da zai kama su tazo, duk gudun da shi tun asuba suka bar gari, shi kuma sai da ya gama gyarawa gari ya waye ya fito da hantsi da komai. Amma gashi yanzu ya cin musu, sun haɗu suna ganin baya da za a yi. Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, yau ranar shi ta ƙare.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, Lokacin da wato ainihin jama'ar guda biyu suka haɗu da juna, tawagar Fir'auna tana kallon tawagar Annabi Musa, tawagar Annabi Musa tana kallon tawagar Fir'auna. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Annabi Musa sai suka ce shikenan, an cin mana, an kama mu. Qala, sai ya ce me?
قال كلا.
Sai ya ce kalla, a'a, wallahi ba a kama mu ba.
إن معي ربي سيهدين.
Ya ce domin lalle a tare da ni akwai Ubangiji na, shi kuma baya bacci, zai ba mu mafita, zai shiryar da mu ta ina za mu gudu.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Nan take kuwa sai Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi. Allah ya ce da Annabi Musa, ka bigi wannan ruwan da yake gaban.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Da ya ɗau sanda bai yi gaddama ba, ya daki ruwan, fanfalaka, sai ruwan ya kece ya fashe, sai ga hanyoyi sun bayyana a tsakiyar teku. Fanfalaka fakana kullu firqin kattaudil azim. Kuma da hanya ta tashi sai aka samu hanya tsandauri, kai ka ce kwalta aka shimfiɗa akan ruwa, ko lema babu, dan kan wani ya tanin zai zame ya faɗa ruwa ko kuma zai lime. A'a, busasshiyar ƙasa Allah ya shimfiɗa. Suka taka suka wuce. Fir'auna bai san me ke faruwa ba. Barazana irin ta mai mulki, ya ce ruwa ya ga manya ya buɗe. Banda jahilci da hauka da kafirci, kai baka taba ji a tarihi an ce ruwa ya kece ba sai yau. Ai ya kamata a ce a ranar zai yi imani ba? Ba haka ya kamata ba? Ai ya kamata a ranar kawai ya miƙa wuya ya sallama wa Annabi Musa, duk maganar jayayya ta ƙare. Wallahi sai ya gangancin shiga ruwan nan. Annabi Musa ya tsallake da jama'arsa, ya ɗau sanda zai daki ruwan ya koma hanyar ta daɗe ta koma inda take. Allah ya ce waturkil bahara rahawa innahum jundun mughraquna. Allah ya ce ka bar shi a buɗe, karka da kayan hanya ta ɓace, ka bar hanyar yadda take. Innahum, lallai su, jundun, wata runduna ce, mughraquna, da zamu nutsar da su yanzu a haka. Allah ya ce za mu halakar da su ne, nutsar da su zami. Aiko abin da ya faru kenan. Ogan naka sai da ya shigo tun daga 8 ɗinsu, A ɗinsu zuwa Z, sai da kowa ya shigo, sai Allah ya ce da ruwan ya haɗe. Sai Allah ya ce ruwan ya koma yadda yake. Da ba hanya ai, Allah ne ya kawo hanyar, to sai a ce ruwan ya batar da hanyar ta koma yadda take. Wallahi malam, ruwa ya riƙa wance kali da su, sai ga Fir'auna ana imani. Eh, sai Fir'auna ya imani, sai ga Fir'auna ana kalmar shahada. Fir'auna ya ce falamma adraka hulgaraku.
فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce falamma adraka hulgaraku, lokacin da Fir'auna ya ga igiyar ruwa ta haɗiye shi, ƙala amantu, sai ce na yi imani. Eh, ba wai na musulunta ba, amantu gaba ɗaya ya haɗe, ya ce na yi imani. Ƙala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'il. Ya ce na yi imani da wannan Allah na banu Isra'ila, Allah su Annabi Musa. Ya ga dai ruwa bai gyara ba, ya ce wa ana minal muslimina, ina nufin ni ma yanzu musulmi ne, ni ma na musulunta. Allah sai ya ce al'ana, sai a yau, sai a yanzu, sai yanzu da kaga bala'i da musiba da halaka, wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina, bayan ka saba wa Allah ka zama daga cikin yan ta'adda. Shi yasa manzon Allah yayi gaskiya, yace inna Allah yaqbalu tawbatal abd ma lam yugargir. Allah yana shirye da ya karɓi tuban bawa matuƙar bawan bai zo gargara na mutuwa ba. Kar ka ce wai ba za ka tuba sai ka ga bala'in mutuwa, hanyar da ba makawa sai mutuwa. Ah, Allah baya karɓar wannan tubar. Haka Allah ya halaka su.
Fir'auna ya ƙare, ya zama tarihi. Haka Allah ya ci gaba da halaka duk al'ummomin da suka gabata. Wannan Allah yana gaya wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam don ya samu sauƙi na waɗannan kafirai da a yau suke suka shi da zaginsa. An gane ko jama'a? In ka ji cewa ga wani kafiri can Fir'auna an halaka shi, ga Adawa can sun fi waɗannan ƙarfi, ga Samudawa, kaga ai za ka samu sauƙi. Shi yasa Allah ya ce fa naqabu fil biladi hal min mahis. Kuma sun kewaya, sun zagaya, sun fantsama a sassan garuruwa, hal min mahis, ko za su samu wani gurin fakewa? Babu wani gu da ake laɓewa daga kamun Allah. Ay lahum aw li ghairihim min al mauti falam yajidu. Su samu wani gu da za su ɓoye kan mutum ya mutu daga wannan bala'i, daga wannan halakar da Allah ya turo, babu. In Allah ya kira dole a amsa. Ka taba ganin wanda Allah ya kira bai je ba? Babu, ba gurin fakewa. Shi yasa kai da kasan zaka mutu bai kamata ka dawo kana sabawa Allah ba, bai kamata ba, ganganci ne, ganganci ne. Allah ya ce inna fi zalika ai almazkur, wannan bayanin da aka yi, Allah ya ce la zikira ai mau'iza, ai akwai wa'azi, shine la zikira, akwai wa'azi liman kana lahu qalbun ai aqalun, ga wanda ke da zuciya, bi ma'ana yake da hankali, au alqas sam'a, ko kuma yake jefa jinsa yana sauraron wa'azi, wa huwa shahid ai hadirun bil qalbi, yan zuciyar shi na halarce da zuciyarsa lokacin da ake wa'azin, ake karanto ayoyi, yana natse, yana halarto abubuwan da ake faɗa, to zai gane cewa lalle akwai babban wa'azi a wannan gurin. Allah sai ya ce walaqad khalaqna samawati.
ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب.
Allah sai ya ce walaqad khalaqna samawati wal arda. Allah kuma sai ya ce haƙiƙa tabbas mun halicci sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasa, fi sittati ayyami. Wannan kuma halittar Allah ya ce mun yi ne a cikin kwanaki guda 6. Har yanzu Allah yana so ya nuna maka cewa babu wani fada abu da ya gagara Allah, komai halittar Allah ne, tsarin Allah ne. Walaqad khalaqna samawati wal arda, haƙiƙa mun halicci sammai, wal arda da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwana 6. Allah ya fara halittar ne awwaluha li ahadin, Allah ya fara halittar ne a ranar Lahadi, wa akhiraha aljuma'a, ya ƙare a ranar Juma'a. Eh, ya ƙare a ranar Juma'a. Shi yasa Kiristoci su sai suka ɗau ranar Lahadi. Ranar Lahadi. Yahudawa kuma suka ce ran da Annabi ya huta Asabar, su ko Allah ya huta Asabar, su kuma a ranar Asabar suka ɗau ranar hutu. To duk dai ba su dace da rana mafi falala ba. Mu Musulunci sai ya shirya da mu ranar Juma'a. An gane ai. Allah ya yi halittar sammai da ƙasa gaba ɗaya, duk abin da kake gani, a kwana 6. Kwana nawa?
6.
6. Sai Allah ya ce wa ma masana min lugu, kuma gajiya ba ta shafe mu ba. Don yana daga ciki a siffar Allah, Allah baya gajiya. Kai in kai aiki na kwana 2 ma sai ka yi wa, sai ka gaji. Allah ya ce wa ma masana min lugu, kuma gajiya ba ta shafe mu ba. Ai ta'abun wa inna ma kadai Allah ya yi halittar ne a kwana 6. Don me? Lita'alimikum at-ta'atti fil umur, dan Allah ya koyar da ku bin al'amura da sannu. Ka gane ko? Allah ya yi halittar ne a kwana 6 ba wai dan ya gaji ba, a'a, ya yi ne dan ya koya ma ɗan adam bin abubuwa daki-daki a sannu. Amma Allah yana da tsari na in ya so yin halittar a tsakanin lahaza, ƙiftawar ido, ƙyatawar ido ɗin nan, Allah sai yi halittar duniya duka a ƙiftawar ido.
Dan inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun.
أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Innama kadai amruhu, al'amarin Allah, idza arada shay'an, in yayi nufin wani abu, an yaqula lahu kun fayakun, kawai Allah cewa yake zamo sai ya zamo. In Allah ya so ya halitti sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu a lahaza ɗaya, kawai cewa zai kun fayakun sai su kasance. Amma Allah bai yi haka ba, dan ya koyar da ɗan adam yadda ake bin abubuwa sannu sannu sannu. In kasuwa ce ka fara, kar ka ce yau ka fara yau kake so sai ka zama Alhaji Ali. An gane ko? Kila inda zai gaya ma irin wahalar da ya sha, ya biyo kaza, ya je kaza, ya yi kaza, ya yi yawon tirela, ya sha wahala, in ya gaya ma kila ba za ka iya ba. To matsalar da take damu mu, wani yau zai fara kaza kuma zai ce yau yake so ya cimma, baya yiwuwa. Ana gane ko jama'a? Sai Allah ya halittar a cikin kwana nawa? A cikin kwana 6. Allah sai ce fasbir.
فاصبر كما صبر فاصبر لحكم ربك وسبح بحمد ربك.
Fasbir ala ma yaquluna. Fasbir ala ma yaquluna.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب.
To za mu kwana a nan saboda lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu abin da muka yi albarka. Mun yi wannan a matsayin dawowa karatu, dan haka insha Allah ta'ala za a ci gaba da darussa baki ɗaya kamar yadda aka saba. Allah ya taimake mu, Allah ya shige mana gaba, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.